أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa suna yawan tambayar fa'ida wacce za su yi amfani da shi domin mutum ya kasance ba zai yi ƙiba ba, ko kuma waɗanda suke da ƙiba suke so su rage ta. To ga wannan fa'ida mai matuƙar sauƙi domin samun wannan abu. In baka son ka yi ƙiba, kana amfani da ita, za ka yi maintaining na yanayin ƙibar da kake da ita da kuma ƙara lafiya ga jikinka. Sannan in kana da ƙiba, wannan fa'ida in kana amfani da ita yana taimakawa matuƙa wajen rage wannan ƙiba. Sannan wannan fa'ida tana taimakawa masu fama da matsala ta ciwon suga. Sannan tana kare jiki daga kamuwa da cutar kansa. Sannan tana magance matsala ta ulcer. In kana ɗauke da waɗannan matsaloli, in kana amfani da wannan fa'ida, kai ma za ta taimaka maka ƙwarai da gaske. Amma fa duk wanda yake buƙatar rage ƙiba ko baya so ya ƙiba, akwai abubuwan na matakai dole sai ka bi su. Akwai yanayi na abinci da kuma yanayin motsa jiki, domin akwai abu da ake kira da shi calories wanda yana ɗauke a cikin mafiya yawan abincin da muke ci. Yawan cin wannan abu wanda yake ɗauke da calories yana sa mutum ya yi ƙiba, ya yi weight gain, mutum ya zama ya yi ƙiba. Saboda haka waɗanda su kuma suke so su yi ƙiba sai su nemi abinci wanda yake da high in calories, abu da yake ɗauke da wannan sinadari na calories, in suna ci za su samu ƙiba sosai. Amma in kana buƙatar rage ƙiba, dole ka ƙauracewa abubuwan da suke ɗauke da wannan sosai, domin jikinmu yana amfani da calories a matsayin energy. Lokacin da kake wani aikin ƙarfi, wannan calories jikinmu da shi yake amfani. To in kana cin abinci wanda yake da wannan calories ɗin, jikinka zai riƙa ajiye wani daban, yana store ɗin shi daban, wanda ka ƙona ka ƙonar da shi, wanda ba ƙona ba kuma zai zama jikinka ya ajiye shi saboda gaba in ka tashi wani aikin ya ƙara amfani da wancan. To in kana cinsa da yawa kuma baka ainihin active, kana motsa jiki ko kuma kana wani aiki da zai sa ka ƙona shi, hakan zai sa ya taru har ya kai ga ya haifar maka da matsala ta ƙiba, wanda ƙiba kuma sosai tana tattare da matsaloli kamar ciwon zuciya, matsala ta ciwon suga da ma wasu manya-manyan matsaloli. Saboda haka in kana buƙatar rage ƙiba, dole ka kula da wannan. Sannan mutum ya yi ƙoƙari ya riƙa motsa jiki, domin motsa jiki shi ma yana taimakawa wajen ƙona wannan sinadari na calories ɗin. Ina fata an fahimta. Wannan abu da za ka haɗa domin samun rage ƙiba ko kuma maintaining na wannan ƙiba da kake da ita in baka so ta ƙaru, abu ne mai sauƙi. Shine za ka samo ganyen mangwaro. Domin haɗa shi ana buƙatar ka samo ƙanana, irin ƙananan kunnuwa, ba irin 'yan mutsi-mutsi ba, ba kuma manya-manyan nan ba, irin na tsakiya. Ina fata an fahimta, irin na tsakiya waɗanda ba su da girma sosai, za ka samo su kamar guda 15. In aka samo, za a zo a wanke sosai. In aka wanke su, sai a zuba a tukunya, a kawo ruwa kofi madaidaici guda biyu a zuba a kai, sai a tafasa sosai har sai wannan ruwa ya fara ƙonewa. Ruwan ya koma ya canza kalarsa, sai a sauke. Bayan an sauke, in aka bari ya ɗan huce, wannan ganyen ba zubar da shi za a yi ba, za ka riƙa ɗiban shi kana taunawa kana ci, sannan ka sha wannan ruwa. Kuma ana so a yi amfani da wannan ruwa da safe kafin a ci komai. In ka ɗebi wannan ganyen bayan ya dahu, ka tauna ka haɗiye shi, sannan kuma ka shanye wannan ruwa da safe kafin ka karya. Haka za a riƙa yi, a yi na tsawon sati 3 zuwa wata ɗaya. Wannan hanya ce mai matuƙar tasiri wajen hana mutum ya yi ƙiba, sannan kuma tana rage ƙiba sosai in mutum yana amfani da shi. Sannan masu fama da ciwon suga su ma suna amfani da wannan, yana taimakawa wajen maintaining na level ɗin shuga ɗin nan nasu. Sannan yana taimakawa masu fama da matsala ta ulcer sosai da sosai in suna amfani da wannan, yana hana jikin mutum kamuwa da cutar kansa da ma wasu manyan matsaloli da suke kawo wa jiki damuwa. Saboda haka wannan fa'ida, yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta ta, biiznillahi ta'ala za a ga amfaninta. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara, zai iya rubuta mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke so mu kawo wata fa'ida ko mu yi bayani akan wata cuta ko larura, su ma za su iya rubuta mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura wannan bayani ga 'yan uwa da abokan arziki Domin su ma su amfana, mu haɗa aladan baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala